Wace ce da zaki dinga wa yaya ta rashin mutunci kala kala, kina mata cin kashi irin yadda kika ga dama ne, eh?
Ni yar gidan ubanki ne, matsiyaciya. Ke kin isa ki zo inda nake idan ma ban da renin wayo, yar talakawa kalar yunwa. Ni sa'ar ki ce? Daga yau kar sake ganin ki a inda nake. Duk ran da ku na ƙara kallon ki a inda nake, wallahi sai na ɓalla ki.
Wallahi sai dai a yi duk wanda za a yi a gidan nan. Wallahi sai dai a yi duk wanda za a yi a gidan nan.
Wallahi muryan wannan bakan matan shi nan ne, kullum shi ba shi da magana, kawai zai rigima.
Sake ta, sake ta.
Kai, kai! Me ke faruwa haka? Ke Sadiya, me ke faruwa ne?
Tambaya ma kake yi? Kana kallon yarinya da taɓarya a hannunta tana shirin ta faɗa wa matarka, kana tambayar me yake faruwa?
Ke auta. Me haka? Ya na ganki da taɓarya a hannu? Me ya faru?
Haba yayi Aliko, ya kullun sai ta wa Anta Amina rashin mutunci, ta dinga wulaƙanta ta saboda kawai mijinta bai da kuɗi. Dan Garba bai da kuɗi, ita ba 'yar Adam ta ce ba ta dinga mata cin wannan kashin a nan gidan. Ita Amina me laifinta a ciki? Idan laifi ne, ai mijinki ne yayi, tunda shi ne ya ba su umarnin su dawo nan gidan da zama, kuma ai gidansa ne.
Dakata, ni ba dogon turanci da tambaye ki ba. Me ya faru? Na ganki da taɓarya har ana riƙe kina fusgewa.
Wani Aliko, an tambaye ka mana, Amina ce take zaman ka a cikin gidan nan ko kuma Sadiya?
Sadiya, kin fi kowa sanin wannan amsar da kika tambaye ni.
In dai kwa zaman ka nake yi a cikin gidan nan, to ka tabbatar min ni ma ina da cikakken iko a gidan nan. Magana fa nake maka fa, ka share ni.
Sadiya, ki bani na huta, na gaji.
Haka ka ce? Ai kwa na rantse da girman Allah, tashin hankali yanzu ka fara ganin sa a cikin gidan nan. Kuma ni da kai wallahi mu zuba mu gani, shege ka fasa.
Shege ka fasa. Ni ne shegen ko kuwa me kike nufi? Ni kaɗai ne fa namiji a cikin gidan nan. Ba shegu kika ce ba, ba shegiya ba.